Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Aminu Alhassan dai ne na sake dawowa a cikin wannan shirin namu na Musan Dokokin Ƙasar Mu, wanda muke gabatarwa haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV, wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a kan manhajar Star Times da kuma sauran kafafen yada zumunta ko kuma kafafen sada zumunta wayanda aka sani irin su Facebook da YouTube da sauransu, domin faɗakar da al'umma kan abubuwan da suka shafi dokokin ƙasa da shari'o'i da hukumomi da kuma jami'an tsaro da sauran dai abubuwan da suka shafi doka da oda. Wannan shiri ne da ake yi koyaushe saboda ƙoƙarin ilmantar da al'umma akan al'amuran da suka shafi waɗannan abubuwa da na ambata. To, kamar kullum, yau ma bayanin da za mu yi shine abin da ya shafi hurumin kotuna da kuma kashe-kashen kotuna. A cikin shirye-shiryenmu na baya mun taɓa magana akan abin da ya shafi hurumin kotuna da kuma kashe-kashe su kansu kotunan, amma abu ne mai ɗan faɗi da sarƙaƙiya, sai ana ta samun mutane suna tasamma wasu kotuna da wasu ƙararraki waɗanda ba huruminsu ba ne. Kuma koyaushe mutane sai su ta mamakin ana cewa an je da ƙara a kotu amma an ce kotu ba ta da hurumi. Mutane suna ta mamakin menene wannan hurumi, kuma ta yaya za a ce wata ƙara ba za a kai ta wata kotu ba, ko kuma a wasu kotunan ba su da izinin su saurari wata ƙara. To, wannan abu ne mai faɗi kuma mai sarƙaƙiya wanda yake da buƙata a ɗan yi bayanai saboda mutane, musamman a mafi yawancin wanda ba su da masaniya akan abin da ya shafi shari'o'i da dokoki, to ba za su iya tantance irin wannan bambance-bambancen ba. To, abin da muke so mu fara da shi domin fahimtar irin wannan kashe-kashe shine kotuna dai a wannan ƙasa tamu muna da kashe-kashen kotuna a kusan mu ce kashi biyu a kowane ɓangare na wannan ƙasa, wato kotuna wanda ake kira common law court, wato kotuna na Turawa, wanda mafi yawanci zaka ga lauyoyi da kuma alkalai na wannan kotunan suna sanya kayan aiki na huluna da kayayyaki ne irin na Turawa, wanda kotunan da ake kira kotunan Turawa, da kuma kotuna na shari'a Musulunci a wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya kenan, da kuma abin nan kotuna na traditional court, wato native court kenan, wanda su kuma suna abin nan suna ɓangaren sashen wannan ƙasa namu, ɓangaren kudancin Najeriya kenan, wanda a can ne ake samun irin wayannan kotuna. Su kuma suna ta'ammali da al'amura wanda suka shafi al'adu da shari'o'i da suka shafi iyali da sauransu. To, a wannan kashe-kashe da aka yi na kotuna ɗin, kowacensu kuma suna da tsari na abin da zai ba su dama su karɓi shari'o'in da za a kawo musu. Idan ka ɗauki a nan arewacin Najeriya da muke da shari'a court, to akwai abubuwan da za su sa shari'a court ba za ta iya karɓar wata shari'a ta yi ba saboda wannan magana ta hurumi da muka yi. Abubuwa ne kamar guda uku wanda aka tsara cewa sai ƙarar da za a zo da ita gaban wannan shari'a court ɗin sun kammala sannan ne ita wannan shari'a court take da hurumin ta saurari wannan shari'a. Na farko, akwai abin da ake cewa territorial jurisdiction, wato hurumin kotu wanda ya shafi bakin inda ikonta yake, wanda yake a mafi yawancin wurare za ka sami cewa kotuna suna da wannan territorial jurisdiction, wato kenan hurumi na yankin da wannan kotu take, wanda idan local government ne, ya shafi dukkanin wannan local government din.
Idan kuma cikin manyan birane ne, to za a iya karkasawa a ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza shine hurumin kotu, wato wanda ya shafi faɗin iyakacin wuraren da mutane za su iya kawo mata shari'a, wanda yake idan ya tsallaka wannan, to sai dai a je wata kotu ita kuma wadda take da hurumi a wannan yanki. Wannan shine abu na farko wanda yake sa ba za ka iya ɗaukar ƙara ka je ka kai a wata kotu ba, wanda yake abin nan da ya faru to baya cikin hurumin, ma'ana yanki na zagayen inda ita wannan kotu take da hurumi. Wato kamar an yanka mata daga wuri kaza zuwa wuri kaza, nan ne take da hurumi ta saurari duk ƙararrakin da suka shafi al'ummar wannan wuri ko kuma suka shafi wasu abubuwa na dukiya da sauransu da suke a wannan wuri din. Bayan faɗi na area, wato kimanin yawan anguwan ne, ko kuma mu ce faɗin gari ko kuma local government da aka ba kotu aka ce nan ne huruminta, to kuma akwai irin mutanen da za a iya kawo wa a yi mata a yi shari'a a gaban wannan kotu. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da za a yi la'akari da shi wajen cewa kotu tana da hurumi ko ba ta da, saboda mutane kashi-kashi suke, kuma abin da zai iya kawo su gaban wannan kotu ɗin shi ma ya danganta da menene zai kawo su. Don haka za a dubi wannan mutane wanda suke jayayya, wato ana cewa parties kenan, wanda za su zo gaban wannan kotu, shin wannan kotu ta cancanci ta yi musu shari'a ko ba ta cancanta ba? Saboda a idon doka akwai mutane irin wannan ɗan adam, sannan kuma akwai kamfanona, ma'ana kamfuna wayanda su ma kamar matsayin mutane suke a idon doka, su ma akan kai su ƙara. To ya danganta da wani kamfani ne, sannan in mutane ne kuma wani mutum ne, domin ba kowane mutum za ka ɗauka ka kai ƙara a gaban kotun da duka ga dama ba. Dole akwai wannan tsari na cewa wasu kotuna suna da hurumi akan wasu mutane, wasu kuma kotuna ba su da hurumi akan wasu mutane. Sai abu na uku da ake kula da shi shine abin da ake jayayya a kansa, wato subject matter kenan. Shi ma yakan nuna wace kotu ne ya kamata a ɗauki wannan rigima a je da ita a gaban wannan kotu ɗin. So kamar yadda na bada misali, na ce a nan yankunan mu na arewa da muke da kotunan shari'a musulunci, to kowace kotu za ka ga tana da bakin iya faɗin anguwan ne, ko kuma in gari ne, faɗin iya wannan garin, wanda da bakin wannan mutane ne kawai za su iya zuwa su kawo mata ƙara, domin nan ne take da hurumi na iyakacin bakin ikonta. Idan kuma aka samu cewa abin ya faru a cikin ikon wannan kotu, tana da hurumi akan wannan matsala din saboda ya shigo cikin yankinta, to kuma za a duba mutanen da za ta yi wa shari'a, shin mutane ne waɗanda aka ba ta dama ta yi wa shari'a din, wanda za su iya kawo mata ta yi shari'a a kai? Sannan za a dubi kuma abu na uku, shin batun da suke magana suke jayayya a kan shi, kotun za ta iya shari'a akan wani al'amari? Idan kila za mu ba da misali, akwai wasu dokoki da suka tanadi cewa duk wasu shari'o'i da suka shafi filaye a cikin manyan biranen jihohi, to High Court, wato wannan kotu ta Turawa kenan wanda muke cewa common law court, su ne suke da hurumi na su saurari irin wannan ƙararraki. Saboda me? Saboda an yi maganar fili amma a cikin manyan birane. To kaga ba za ka ɗauki shari'a ka je ka kai wa a shari'a court ka ce kana son ta yi wata shari'a, ma'ana ta bada wani hukunci ko ta bada wata oda akan abin da ya shafi irin wannan fili da yake cikin babban birni ba, duk da yake ba mamaki filin ya shigo cikin huruminta da aka bata cewa daga bakin nan zuwa nan, daga anguwa kaza ko gari kaza zuwa wuri kaza, duk yana ƙarƙashin hurumin wannan kotu ba, amma kuma abin da ake jayayya akan shi ya fita cikin huruminta, ma'ana ba za ta iya shari'a akan shi ba, saboda an ɗauke duk wata shari'a da ta shafi filaye cikin babban birnin jiha zuwa ga irin wannan kotu ta High Court kamar yadda muka ambata.
Sannan kamar yadda na kawo bayani kuma, idan parties, ma'ana masu jayayya, suka shafi irin gwamnatocin jiha ko kuma gwamnatin tarayya, shi ma ba za ka zo ka ɗauko su ka kawo su a irin wannan kotun shari'ar Musulunci ba, saboda kana ganin ai al'amarin da ake magana ya shigo cikin hurumin wannan kotu ɗin. To amma kuma abin da ake jayayya a kansa ko kuma mutane da suke jayayya din ba mutane ne wa'inda ita shari'a ko za ta iya musu shari'a ba, saboda mi an ɗauke ƙarfinta da damarta ga irin wannan mutane. Ko kuma in kamfani ne, ba mamaki wannan kamfanin ita wannan kotun ba ta iya yi masa shari'a, saboda akwai kamfanin da za a iya kai su gaban irin wannan shari'a court, amma dai wasu daga cikin kamfuna ba irin wanda za a je a kai gaban wannan shari'a court ba ne, musamman kila kamfani wanda gwamnatin tarayya ne ta kirkira shi, to ba za a ɗauke shi a kai shi gaban shari'a court domin ta yi masa shari'a ba akan wani al'amari. Kasancewarsa wani kamfani ne wanda yake na gwamnati, to za ka ɗauke shi ka kai shi gaban kotun Federal High Court ne, wato kotun tarayya, wanda ita ne take da hurumi a kan irin wannan mutane, ma'ana wannan kamfuna. Don kamar da na bayani, kamfani kamar matsayin mutum yake, idan ana jayayya da shi, shi ma ya zama party kenan. To sai dai ka ɗauke shi zuwa wannan kotunan, ba irin wannan na shari'a ba. Wato a taƙaice, irin wannan bayanai da muke yi shine irin yadda za ka ga mutane suna ta zuwa suna saka ƙararraki a wuraren da ba su dace ba. Kuma a mafi yawancin lokuta za ka sami cewa sai an yi wahalhalu da yawa ne, an kashe kuɗaɗe, sannan wayannan bayanai za su taso na cewa ai inda ma aka sa ƙaran bai kamata a sa ba, saboda wasu suna ganin ai shi ne fi min sauƙi, bari in sa ƙara wuri kaza. To amma kuma ga wannan tsari na cewa dole sai kotu ta cika wannan sharuɗa na hurumi, wato abin ya zama yana ƙarƙashin ikonta na iyakacin ƙasa, ma'ana yankuna na ƙasa da aka bata, ya zama tana da hurumi akan mutane, ya zama tana da hurumi akan abin da ake jaya, sannan ne za ka iya kai ƙara, ba wai don a kotu tana kusa da kai ba ko kuma kana son ka je da case ɗin kai inda kake so ka je da shi. Wannan ba za ka samu dama ba saboda wannan tsari na hurumi da muke magana a kai. Idan muka ɗauki ɓangaren su ma common law court, wato kotuna na Turawa wanda muke amfani da su, ko kuma inda za a ce lauyoyi su suke gudanar da shari'o'i a wurin, wato kamar irin magistrate court da higher court da sauransu, su kansu duka suna da irin wannan tsare-tsaren. Shi yake sa wata shari'a ba za ka ɗauke ta ka je da ita high court ba, wata ba za ka je da ita magistrate court ba, wata ba za ka je da ita high court ta jiha ba, sai dai ka je babban kotu ta tarayya, wato Federal High Court kenan, ka sa wannan kara. To duka wannan tsare-tsare da bambance-bambancen an yi su ne saboda a yi ma abun tsari, ya kasance cewa ba wai a duk yadda kake son ka gudanar da shari'a da kuma inda kake so ka je da ita kawai za ka je ka yi ba. Dole wannan abubuwan da muka lissafa su za su nuna ina ne ya kamata ka je ka sa wannan kara. To shi yasa koyaushe yana da kyau idan mutum ya samu wata matsala wadda za ta sa ya je ya sa ƙara, ko ma aka yi ƙararsa, to yana da kyau ya nemi shawarar masana domin sanin cewa shin inda zai je in ƙarar nan ne inda ya kamata in yi ƙara, ko kuma ni da aka yi ƙara ta a gaban kotu kaza akan matsala iri kaza, shin nan ne ya kamata a yi ƙara ta ko kuma ba nan ba ne. So wayannan bayanai yana da kyau a ce mutum zai iya samun su ko dai ta hanyar irin wannan faɗakarwa da muke yi, ko kuma ka je ka sami masanin shari'a wanda zai iya baka irin wannan bayanai, saboda gujewa faɗawa matsaloli bayan kila an je an yi wasu wahalhalu sannan a gane cewa ba a wannan wurin da aka sa ƙarin ne ya kamata a sa ba. Wani ƙarin bayani da za mu yi, ko in ce misalai da za mu ba da, shine a har wa yau a cikin wannan abubuwan da suke sa a ce kotu tana da hurumi ko ba ta da shi, shine akwai irin yawan kuɗin da za ka iya ɗauka ka je da su domin a yi shari'a a kai. Idan kotun magistrate court ne ko kuma kotuna ne ire-irenta, wato akwai Rent tribunal tana nan. Kamar a nan yankunan mu da muke da Sharia court da common law court, a yankunan kudu da suke da customary court, sannan da magistrate court da high court da sauran kashe-kashen wannan kotunan, to a nan ma akwai matsala ta yawan kuɗin da kotu take da hurumi da gabatar da shari'a a kai. Musamman a magistrate court akwai yanki na kuɗi wanda da zarar ya wuce nan, to ita wannan kotun ba ta da hurumin ta yi shari'a a kai. Don haka ko da ya faɗo cikin a area, wato bakin iyakacin huruminta na anguwanni ko kuma na garuruwa da aka sa ƙarƙashinta, kuma mutanen da suke jayayya mutane ne wanda za ta iya wa shari'a a kai, sannan kuma abin da ake magana a kai shi ma wanda za ta iya shari'a a kai ne, amma kuma kuɗin da suka shigo cikin maganar sun wuce bakin hurumin da aka bata, to shi kan shi wannan yakan zama abin da zai sa ka ji an ce kotu ba ta da hurumi. So amma a common law court, a high court da federal high court suna cikin wayanda ba su da wani limitation na kuɗi, wato bakin inda za a ce ayin kuɗi sun kai kaza ba za a kai ƙara wannan wurin ba, sai dai waɗannan abubuwa da muka lissafa na mutanen da za su yi ƙara a kai, wato parties, sai kuma territory, wato bakin iyakacin hurumi na garuruwa ko kuma na yanki, sai kuma subject matter, wato abinda za ka iya ɗauka ka kai ƙara a gaban wayannan. So misalin da nake so in ba da shine, a irin wannan common law courts da muke da su a nan arewacin Najeriya, ba za ka ɗauki duk wata matsala wadda ta shafi al'amarin aure ko rabon gado na musulmai wanda ya kamata ce shari'a court ka je da shi high court ba. Wannan kuma shi ne abin da muke magana na subject matter, wato abin da ake jayayya akan shi. Idan wanda ya shafi shari'a ne, ba za ka ɗauke shi ka je da shi a common law court saboda ka ce za a yi shari'a a can, saboda an hana abin da aka keɓance ga shari'a court a ɗauke shi a ce za a je a shari'a court, a common law court a ce za a yi shari'a a kansa, duk da yake yana cikin hurumin, ma'ana wurin inda ake jayayya yana cikin hurumin high court. Mutane da suke jayayya din mutane ne za su iya zuwa su yi shari'a a gaban high court, to amma kuma abin da ake jayayya a kan shi ba zai je high court ba. So abubuwa da irin wannan na bambance-bambance suna da yawa sosai, amma dai muna so mu bada bayanai ne a taƙaice wa'inda mutane za su iya fahimtar cewa kotunan nan fa ba wai an sa su ba ne kawai ka zaɓi inda duk kake so kawai ka je ka sa ƙara, kuma ka je ka sa duk ƙarar da kake so a duk kotun da kake so, ko kuma ka sa duk ƙarar da kake so a wani garin da kai kake gani nan kake so ka yi ƙara ko nan ya fi ma sauƙi. To akwai wannan tsare-tsaren wanda ba zai baka dama ka yi hakan ba. Kana buƙatar masaniya kila daga irin wannan bayanan da muke yi da kuma samun bayanai ga masana shari'a domin ka san abin da ya dace ka yi a lokacin da ya dace. So wannan a ɓangare na farko kenan na wannan shiri namu, abin da muke so mu tattauna, abin da ya shafi hurumin kotuna da kuma kashe-kashen kotuna ɗin kamar yadda muka yi bayani. So sai abu na biyu kuma da muke so mu yi ƙarin haske a kai shi ma shine abin da ya shafi sulhunta wani al'amari, ko menene kuma komai girmansa, kuma a kowace kotu ne. Mutane da dama sun ɗauka cewa da zarar magana ta kai kotu, to shikenan an gama maganar sulhunta al'amari, alhali dukkanin kotuna sun fi ƙarfafa abin da ya shafi mutane su je su sulhunta rigingimunsu bisa ga a ce sai an zo an yi jayayya a har kotu ta yi matsaya ta ce ga wanda yake da gaskiya ko ga wanda yake bai da gaskiya. Sau da yawa za ka ga kotu ta yi shari'a har an kai mataki na ƙarshe, wato mataki ne wanda da gare shi sai hukunci. To amma kuma idan mutane suka nemi su sasanta kansu, kotu takan goya musu baya akan sasanta kansu, domin kuwa ba manufar kotu mutane su yi ta shari'a a gabanta, duk abin da zai faru ya faru, a yi shari'a a ƙare ba.
Manufarta shine in kun rasa yadda za ku yi ku daidaita kanku har aka yi shari'a aka kai ƙarshe, to wannan kotu za ta ba da hukunci, kuma dole kowa ya karɓi wannan hukuncin. Sai dai kila wanda bai gamsu ba, ana iya ba shi dama ya je ya ɗaukaka ƙara domin ya gani ko kila matsayin da aka yi za ta canza a kotu ta gaba. Amma makasudi shine mutane su zauna lafiya, su sasanta al'amuransu idan an samu wani saɓani. Idan kuma sun kasa sasanta kansu suka kawo gaban kotu, har yanzu wannan ƙofa ta sasanci tana nan buɗe har lokacin da kotu ta yi hukunci. Don haka idan ba hukunci aka yi ba, cikin kowane irin jayayya, kowane irin al'amari da ya zo gaban kotu, akwai wannan dama ta sulhunta a shari'ar da ake yi. Daɗa ko irin wannan kotuna da muka yi bayani na common law court, ko kuma irin kotuna na shari'a da muka bayani a nan arewacin Najeriya, da kuma customary court ko kuma native court wanda muka bayani na ɓangaren kudancin wannan ƙasa tamu, duka irin wannan damammaki na a sulhunta al'amari akwai wannan tsarin. Har ma da shari'o'i na laifi wanda suke an tuhumci mutum da aikata wani laifi wanda ƙarshen ta za a iya hukunta shi idan an sami shi da laifi, duka sau da yawa kotuna sukan ƙarfafa gwiwa wurin sulhunta irin wannan shari'o'in, domin shi ne makasudi a samu daidaito tsakanin mutane. Sai in abu ya ci ne sannan ne kotu za ta shigo ta ba da matsayarta akan matsalar da aka kawo gabanta. Don haka da wannan bayanin muke ƙara jawo hankalin mutane cewa idan al'amari ya rikice, ya zan an kasa sasantawa har an je gaban kotu an fara shari'a, to yana da kyau idan aka sami wani ɓangare ya nuna buƙatar a sulhunta, to yana da kyau mutane su aje duk wani jayayya da wani duban wasu abubuwa, su sulhunta wannan shari'a, saboda shi ne ya fi amfani gare su su kansu, kuma ya fi amfani ga kotu, duk da suna ganin ba za su samu sakamakon da suke so 100% ba idan aka ce za a sulhunta. Amma kuma sulhun shi ne ya fi, domin shi zai sa a yi saurin cimma ƙarshen wannan jayayya da ake, saboda a tsari na shari'a ba gaugawa, shari'a za ta ɗauka kowane lokaci kamin a samu sakamakon abin da ake buƙata. Kuma abu na biyu shine ba lalle ba ne abin da kake ganin kana so ka samu a ƙarƙashin shari'a lalle za ka same shi. Sau da yawa mutum zai yi shari'a a kai ƙarshe, sai ya zama sakamakon da ya samu a gaban kotu, ko dai shi ake ƙara ko shi yake ƙara, ba irin sakamakon da shi yake nufi ba ne ko wanda ya so ya samu. Wanda tunanin mutane za su ce ba za mu sulhu ba, suna ganin duk abin da muke buƙata shi da kotu za ta yi mana. To kotu takan yi nazari ne akan abin da take ganin shi ya fi zama adalci, shi fi dacewa, ba abin da wanda ya kawo ƙara ya nema ba, ko kuma wanda aka kawo ƙara abin da shi yake ganin shi yake buƙata. Don haka muna kira ga irin mutanen da za a ce za a zo a sulhunta, sai ka ga mutum yana ƙoƙarin bijire ma sulhun ta hanyar fitowa da wasu bayanai wayanda suke nuna baya dai da buƙata da sulhun nan. Kila yana so sai ya cimma wata manufa akan wani ɓangare na wannan shari'a din, wato wani party a cikin wannan shari'a din yana son sai ya cimma wata manufa a kansa. To ba lalle ba ne mutum ya samu manufar da yake so ya cimma a cikin shari'a. Don haka ba kasawa ba ne, kuma ba wani abun jin kunya ba ne ko jin nauyi a ce an fara shari'a daga baya an zo an sulhunta. Ba shari'a ba, wani lokaci yaƙe-yaƙe ma da ake na ƙasashe, ƙarshen ta zaka ga sulhun yake zuwa ya sulhunta, amma ya daidaita wannan al'amura da ake jayayya a kai. Balle shari'a da za a yi da mutum biyu ko mutum uku, a ita kanta bata buwayi a sulhunta ba, tunda ƙofa a buɗe take, kuma koyaushe ana maraba da a sulhunta al'amura, ba jayayya a kansu ba. To wannan su ne abubuwan da muke ganin za mu tattauna a kansu a wannan karo, kuma muna fatan za su ilmantar, kuma muna fatan za a ci gaba da bibiyar wayannan shirarwa. A duk inda ake da wata matsala ko wata tambaya, to wannan gidan TV sukan sa lambar da za a iya tuntuɓar su domin samun ƙarin bayani akan abubuwan da muka tattauna, ko kuma neman ƙarin bayani akan wasu batutuwa daban wanda ba mu tattauna ba. Da wannan muke cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, mun zo da wasu sababbin bayanai waɗanda mafi yawanci muka ɗauko su ne ta hanyar tambayoyi da muke samu da kuma matsaloli da muke cin karo da su a lokacin gudanar da ayyukanmu. Muna fatan wannan bayanai za su amfanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.